الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar.
Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin, wanda ya dace da 1 ga watan Zulkaida, watan 11, a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 1 shekara ta 2002 miladiya. Za mu tashi babu tawqiril ulama'i wal kibari wa ahli al-fadli wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa izhari martabatihim. Haka ne ko? Wannan shine babin da za mu tashi yau. Je idan ba a manta ba, mun ci bashin sunan wani rawi a hadis a babin da ya wuce baya, babu ikram ahli bait Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa bayan fadlihim. Bayan mun karanta ayoyi, sai aka ce wa an Yazid, sai aka samu saɓani, shin Ibn Hayyan ne ko Ibn Hibban? Sunansa shine Yazid ibn Hayyan, shine daidai. Duk wanda suka rubuta Ibn Hibban to sun yi kuskuren rubutu da kenan. Ibn Hayyan ɗaya ne daga cikin tabi'ai, Yazid ibn Hayyan. Babu tawqiril ulama'i wal kibari wa ahli al-fadli wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa izhari martabatihim. Babun da yake magana dangane da girmama malamai, shine ma'anan tawqirul ulama, girmama malamai, wal kibar da manya, wato waɗanda suke da shekaru, wa ahlil fadli da suna ma'abuta da sauran ma'abuta falala, mutumin da yake da falala ta jihadi, mutumin da yake da falala ta ciyar da dukiya wajen ci gaba addinin musulunci, mutumin da yake da falala ta dukkan wata sabiqatun fil Islami, sabiqatu khairin fil islam, wa taqdimihim ala ghairihim, da gabatar da su akan wanda ba su ba, su waɗannan da aka lissafa din, wa raf'i majalisihim, da ɗaukaka matsayin wurin zaman su, ma'ana idan sun zo babu laifi a ɗan marmatsa musu ko da wuri ya matsa su samu inda za su zauna, wa izhari martabatihim, da bayyana matsayin su ga sauran jama'a don mutane su san kimar su cewa sun sha bamban da sauran. Ina fata an fahimta. Idan an ce al'ulama, masana addinin musulunci, ana girmama su saboda abin da Allah ya ba su na ilimi, ko da ba su da kuɗi, ko da ba su da sarauta, ko da ba su da shekaru. Musamman kuma idan su ɗin ya kasance suna kwatanta abin da suke sanar da mutane na ilimin addinin musulunci. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ubangiji ta'ala ce qul, ka ce da su, hal yastawi allazina ya'lamun, shin waɗanda suke da sani za su yi daidai, wallazina la ya'lamun, da waɗanda ba su da sani? Abin nufi ba za su yi daidai ba. Allah da kanshi ya nuna akwai bambanci tsakanin masana da waɗanda ba masana ba, tsakanin masu ilimi da waɗanda ba su ilimi ba. To kai ka zo ka ɗauke su cewa duk ɗaya ne, wato ka daidaita abin da Allah ya ce ba daidai yake ba kenan. Da haka ma ya kamata ka bambanta su, matsayinsu daban wajen daraja, wajen kima da sauransu. Innama yatazakkaru ulul albab, sanadai kadai ma'abuta hankula ne suke ɗaukan wa'azi, suke ɗaukan izina, su gane cewa lalle akwai bambanci tsakanin masu ilimi da waɗanda ba su da ilimi. Haka wannan aya ta faɗa, haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wato ainihin matsayin mai ilimi da wanda yake ba mai ilimi ba, kamar wata ne daren 14 idan ka haɗa da sauran taurari. Wa nabi Mas'ud Uqba bin Amr al-Badri al-Ansari radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة.
Fa in kanu fi sunnati sawa'an fa aqdamuhum hijra, fa in kanu fil hijrati sawa'an fa aqdamuhum sinnan. ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. رواه مسلم. وفي رواية له: فأقدمهم سلما بدل سنا أو إسلاما. وفي رواية: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله وأقدمهم قراءة، فإن كانت قراءتهم سواء فيؤمهم أقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فليؤمهم أكبرهم سنا. Wannan hadisi an karbo daga Abu Mas'ud. Wannan Abu Mas'ud shine Uqba ibn Amr al-Badri. Akan ce da mutum al-Badri ana nufin ɗaya cikin ma'anoni biyu, ko dai al-Badri wanda ya halarci yaƙin Badar, wanda wannan ko cikin sahabbai wanda duk ya halarci yaƙin Badar yana da falala akan waɗanda ba su je ba, ko kuma al-Badri mazaunin ƙauyen Badar din, domin kusa da rijiyar, kusa da wannan fili na Badar din akwai ƙauye da yake da wannan suna. To shi wannan Uqba ibn Amr al-Badri ba wai dan ya halarci yaƙin Badar ba ne ba, dan ya zanto mazauni kusa da wajen, da haka aka yi danganta shi zuwa ga wurin. Al-Ansari radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu da mutum Allah ya tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda zai jagoranci mutane, wanda zai wa mutane limanci, mafi iya wasu wajen karatun alqur'ani. Wanda duk yafi iya karatun alqur'ani to shine zai zama limamin mutane. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, in sun yi daidai wa daida wajen qira'a, fa a'lamuhum bis sunna, to wanda yafi sauran sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in kanu fi sunnati sawa'an, in sun yi daidai wa daida wajen sanin sunna, fa aqdamuhum hijra, wanda ya riga ɗayan yin hijira. Fa in kanu fil hijrati sawa'an, in sun yi daidai wa daida wajen hijira, fa aqdamuhum sinnan, wanda ya girma ɗayan ta fuskar shekaru. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula, kada mutum ya ce zai wa mutum limanci fi sultanihi, a cikin mulkinsa. Ma'ana sarki a ƙasarsa ko hakimi a ƙasarsa ko shugaba a garinsa, ba za ka yi masa limanci ba sai in shi ne ya ce yi. Amma ba za ka yi kankan ba a yi kama ka wuce ka limanci sarkin garinku ko hakimin garinku ko shugaba na garinku. Kamar haka ne ko ba za ka yi wa mutum limanci ba a cikin gidansa, ma'ana kun je ziyara gidan wani, to shi ne ya fi cancanta ya muku limanci. Wala ya qaudu fi baitihi ala takrimatihi illa bi izni, kada mutum ya zauna fi baitihi a gidan mutum ala takrimatihi, a bisa keɓantacciyar shimfiɗarsa ko keɓantacciyar kujerarsa, illa bi iznihi, sai da izininsa. An saba idan an je gidan wane, ko da tabarma ake zaune, za a ga shi inda ya saba zama kila ya sanya buzu a kai ko ya shimfiɗa darduma a kai. To ku sai kuka shigo baki, dan gangan ba za ka je ka zauna a nan gurin ba, takrima ɗinsa ne, keɓantaccen wurinsa ne kuma a cikin gidansa, to ba za ka zauna ba sai in shi ne ya ce zo ka zauna. Ko kuma an saba idan an je falon shiga kujeru, za a ga keɓantaccen kujera wadda galibi ita yake zama koyaushe, sauran kuma na abokanan zaman sa ne in sun zo baki ko mutanen cikin gidansa. To idan kuka shigo ziyara wurinsa, kuskure ne ka je ka zauna akan wannan keɓantaccen kujerar ta shi, sai in shi ne ya baka dama cewa zo ka zauna. Shi ne abin da ake kira takrima a larabci, keɓantaccen shimfiɗa ta shi, shi mai gida. Ina ba ta an fahimta.
Kuma ba zai iya tashi mutum ba idan
Dan me ba zai tashe shi ba? Wa ce ya zauna da shi? Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. Kun ga a nan gurin yana nuna wato matsayi matsayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Matsayi na farko, matsayi na wanda ya fi iya karatu. Sannan idan sun yi daidai wajen karatu, wa ya fi wani sunan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in sun yi daidai ta wannan fuskar, wa ya riga wani yin hijira, hijira daga Makka zuwa Madina, ko kuma hijira daga kowane gari zuwa wani gari, in su dukan su din muhajiruna ne, sai mu duba cikin su wa ya riga wani yin hijira. Wanda ya riga hijira yana da falala akan wanda daga baya ya zo. An gane ko?
Idan sun kasance ta fuskar hijira sun zama daidai, to wa ya fi wani shekaru? Ina fata mun fahimta. To kun ga a nan gurin ba a yi maganar fikihu ba, an yi maganar karatun Alkur'ani, sai aka yi maganar mai sanin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai aka ƙetare aka yi maganar hijira, sai aka yi maganar shekaru. To shine malamai suke cewa manzon Allah bai ambaci masana fikihu ba a nan gurin, saboda ga ka'idar da din lokacin annabi har ma da lokacin da ya biyo baya na sahabbai da tabi'ai, ba yanda za a yi ka samu makarancin Qur'ani tsabagen gardi kawai makarancin Qur'ani bai san fikihu ba, zai yiwu ba. Ya san abin da ke karantawa. Mu ne za ke samun tsagwaron gardi ya ja fari ya zama gangaram. To amma kuma bai san komai na hadisin manzon Allah ba, bai san yadda alwala take gyaruwa ba, ya take ɓaci ba, ya ake kabli, ya ake badi, duk bai san wannan ba. Amma Qur'ani duk inda ka jawo masa zai karanta maka. To wannan ba su ake magana ba. Kar a zo na limanci wani ya ɗauka cewa gashi gardi ne ya je Maiduguri ko Badawai ya yi tilawa ya dawo gida lafiya, shikenan sai an tsaci limamin juma'a bayan bai san komai na addini ba, ba zai yiwu ba. Ina ba ta kuna fahimtar da su a dacen gurin babu yanda za a yi ka samu ƙari'i ba tare da ya san wani abu na addini ba. To kaga wannan shine aibu din ilimi a ƙasashen mu, ta yadda za a samu mutum mahaddacin Qur'ani, wani ya shekara 20 yana rubuta Qur'anin ma da ka yana darasu ana karatu a wajensa, amma ba zai iya karantar da kai ahlari ba, ba zai iya fassara ma hadisin farko na arba'un hadis ba, kyakkyawan fassara ko hadisin biyu ko na uku ko na huɗu zuwa ƙarshe. To kaga wannan ga ka'ida ba malami ba ne ba, almajiri ne, ya fara neman ilimi, ya samu matakin ilimi na farko, akwai bukatun ya samu sauran matakai har kafin ya zama limami, har kafin ya zama mai wankan gawa, har kafin ya zama mai daura aure, har kafin ya zama mai kaza. Duk in kana son ka gane malantar nan ƙasar, ka je inda ake ɗaurin aure. Wallahi sai ga ɗaurin auren nan da aka yi shekara 40, shekara 50 mutum ya yi yana ɗaurawa, idan ka kalle shi bai iya ɗaurawa ba. Ɗaurawar yadda ake ɗaurawa bai iya ba. Don zaka je ka samu cewa ga alwalin ango, ga alwalin amarya, ga liman, sai don mutane da shi limamin da sauran mutanen duk sun fahimta a matsayin waye madaurin aure a nan gurin. Liman ko ba madaurin aure ba ne, shaida ne. Masu ɗaurin aure su ne alwalin ango da alwalin amarya. Wannan ya ce na bayar, wannan ya ce na karɓa, wannan ya ce na aure, wannan ya ce na karɓa wai kana ko na karɓa a madadin wane ko na karɓan wa wane. Kaga sun yi siga kenan, da sun yi siga aure ya ɗauru, ko liman ya zo ko liman bai zo ba. Addu'a ma ba ta ciki. Da sun yi siga aure ya ɗauru ma sai ko an yi addu'a ko ba yi ba. Kaddara daga yin siga kowa ta ce ya tafi sa masu su ce. To kaga a nan gurin ashe liman ba shi ke ɗaura aure ba, amma za a ɗauka cewa liman ne ke ɗaura aure, shi ma ɗauka shi ke ɗaurawa, wancan ma ɗauka shi ke ɗaurawa. A gaskiya addini ya tafi ne da al'ada da yawa, sai an tace ƙwarai da gaske. Babban abin da liman zai yi idan ya zo wurin ya shirya da su ya ake ɗaura aure, ya buɗe maganar sa da inna alhamdulillah, khutbatul haja da manzon Allah ya kasance yana koyar da sahabbai, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ila akhirih. Sai ce to jama'a mun zo ɗaura aure, kuma ɗaura aure ba wani abu ne, ɗaura aure shine kaza shine kaza shine kaza, ga wanda za su ɗaura aure shine da za su yi siga tsakanin mu, kuma za mu ci sai mu shaida. In sun yi ma bai ji ba ya lakana masa yadda za su yi, su yi din shikenan, jama'a sun shikenan an zama shaida. Amma sai ka cewa mutane sun su ɗauka bayan an yi siga har yanzu aure bai ɗauru ba, ga liman nan yana ta ɗaura shi, yana a karanta kaza da kaza, kul huwallahu uku ga walidanmu, wani laqad ja'akum dal ilafi alam nasra da anna anzalallahu bismillah 19 a cika dai mana zuwa gida ya radi mu 129, wane ne wane ne ya tawadar da mutane, rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasul faktubna ma shahidin. Har yanzu wai bai ɗauru ba, har sai lokacin da ya shafa sai amin, to shikenan yanzu ya ɗauru. Yanzu dukkan wanda ya yi wannan fa wai ana ganin sai an yi wannan ne sannan ya ɗauru, kafin a kai ga wannan shafawar kamar bai ɗauru ba. To kuma in ma mai ba mutane wahala ne, ba shafa ɗaya zai bayan ya shafa ɗaya akwai shafa ta biyu, akwai shafa ta uku.
Amma kuma ya duba ya ga wanda yake wa kare ce wani cika, wani da addu'a, wani cika, wani cika, har yanzu ba daura ba. Su al'ada ce, baya cikin addini, wannan al'ada ce kawai ta mu. Allah fahimtar da mu. Abubuwan mu suna da wahala ƙwarai da gaske. Yadda za a bambance tsakanin addini da al'ada to shine aikin da ke kan mutane, bambance tsakanin addini da al'ada. Allah rufa wani asiri. Da haka sai manzon Allah ya magana kira'a, ya maganan sanin sunna, sunna kuma shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kai maganan hijira, saboda hijira a bace mai falala. Duk inda aka hada al-muhajirun al-ansar sai an fara fitan al-muhajirun sannan ambaci al-ansar a baya, dan saboda al-muhajirun sun fi falala. Manzon Allah ma ta ba dan hijira ba ma da na zama dan ansar, amma saboda ba zan gujewa wancan falalan ta ni muhajiri ba ne ba, gara in zauna muhajiri na da zama dan ansar. An gane ko? Sannan kuma ba kadamu sunnan, idan duk matsayin matakin ilimin su ɗaya, wajen iya karatun su ɗaya, ana ganin sanin sunan su ɗaya, waye su ɗaya, to sai a duba kuma waye fi shekaru. Kaga kenan ana buƙatar kamala. A ce samuwar shekaru a cikin limanci, shin sharaɗi ne na ingancin limancin ko sharaɗi ne na kamala? Sharaɗi ne na kamala, ba sharaɗi ne na inganci ba. Abin nufi in muka ce sharaɗi ne na inganci, sai ya zanto ba mai yin limanci limancin sai inganta sai in ya kai shekarun balaga. Amma idan muka ce sharaɗi ne na kamala, ko da yaro mumayyizi dan shekara 7 ko 8 ko 9 ya limanci yayi, amma mafi kamala shine a samu mai wanda ya tsara shekaru. Amma in duk wajen ba wanda ya fi shi ilimi, ba wanda ya fi shi iya karatu, ba wanda ya fi shi sanin sunna, to kamalar shine shi ya mana. Ina ba za mu yan an samu daidai wa daidai, to ga wani ya daidai da shi ta fuskar ilimi kuma ya fi shi shekaru, to sai a sa wancan ya fi shi kamala saboda shekaru, saboda balaga. Allah gane da wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya tashi shi Imam Muslim, fa qadamahum silman, wanda ya riga wani shiga musulunci, badala sinnan, a madadin a ce fa qadamuhum sinnan wanda ya fi shekaru, sai aka ce fa qadamuhum silman, wa ya riga karɓar musulunci cikin su, in sun yi daidai kenan ta fuskar karatu, sanin sunna da kuma hijira. Badala sinnan a madadin sunnan, au islaman, ko kuma a ce fa qadamuhum islaman, ko ka ce fa qadamuhum islaman ko fa qadamuhum musliman, dukkanin su dai ma'anar su ɗaya. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta daban, ya Ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda zai wa mutane limanci wanda ya fi su iya karatun Qur'ani, wa qadamuhum qira'a, mafi gabatuwarsu wajen karatu. Fa in kanat qira'atuhum sawa'an, in qira'atu ta zama mataki ɗaya, fa ya ummuhum aqdamuhum hijra, wanda zai musulmanci wanda ya riga yin hijira. Fa in kanu fil hijrati sawa'a, in sun zanto daidai wa daida wajen hijira, fal ya ummahum akbaruhum sinna, wanda zai musulmanci wanda ya fi su shekaru. Wal murad bi sultanihi, da manzo Allah ce la ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, me yake nufi da sultan? Ai mahallu wilayatihi, inda kewayen mulkin mutum yake, iyakacin kasarsa, ba a yi masa limanci a ciki. Aw al-mawdi'u alladhi yahtassu bihi, ko wurin da yake keɓantuwa da shi kamar gidansa, ba a masa limanci sai da izininsa. Wa takrimatuhu, da manzo Allah ce wala yaq'ud fi baitihi ala takrimatihi bi fathi ta, da yawa ta'un ɗin nan fataha, wa kasr ra, ra kuma za ka yi mata kasra, takrima. Wa hiya ma yanfaridu bihi min firashin, shine abin da mutum yake keɓantuwa da shi na shimfiɗa, wa saririn ko gado, wa nahawihi ma da makamantansu. Da abin da yake keɓantacce ne na mutum an san nan yake zama, to ba za ka zauna masa ba kai in ka kai masa ziyara gida, har sai in shi ne ya baka izini ko in shi ne ya ce maka zo ka zauna. Wato kaga wannan ladabi ne na zaman tare da ya kamata a ce mun kiyaye. Yawancin mu za mu je mu kawo mutum ziyara, ba ma kiyaye hatta daidai wurin da ya kamata mu zauna, kawai dai inda muka samu wuri sai mu zauna. Wa anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yamsahu manakibana fi salati wa yaqulu istawu wa la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum liyalini minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Rawahu Muslim.
Wa anhu, haka an karɓo wannan hadisi daga sahabin da ya gabata a baya, shine Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, ya kasance yamsahu manakibana fi salah, yana dafa kafadun mu cikin sallah ko yana shafar kafadun mu cikin sallah. Manakib jam'i na mankib, mankib kuma kafada kenan. Wa yaqulu, sai ka je yana cewa da mu istau, ku daidaita, wato wajen daidaita su sai rinka hada kafadun da juna da kansa sallallahu alaihi wasallam. Ya gyara kafadar wannan, in wannan ya karkace ya gyara shi, in wannan ya karkace ya gyara shi. Yace istau, ku daidaita, wala takhtalifu, kar ku saba. Me ake nufi da ikhtilaf? Wani ya gaba wani ya baya, shine ikhtilaf. So ake ku haɗu, ko ya ƙirjin wani dan yau gaba sai dan danna shi ya baya daidai da sauran. Yanzu idan liman ya matsa mutane aka haka, ina jin ba za su ba shi haɗin kai ba, musamman ya zanto cewa a cikin sarko da sun fi ka shekaru a kana daddafa kafaɗar su, wani ƙirjin sa ya ɗauka dan danna ƙirjin sa ɗan. Wala takhtalifu fa takhtalifa qulubukum, kar ku saba, ko da sabawa ce ta tsayawar sahu, fa takhtalifa qulubukum, sai zukatan ku su saba. Wato sabawa cikin sahu na kawo sabawa tsakanin mai zukata. Kaga kenan addinin musulunci addini ne na haɗin kai, iyakacin ƙoƙari, addini ne na a tafi daidai, kar wani ya tsaya, kar wani ya wuce gaba, kar wani ya jinkiri, kar wani ya wuce sama da kima, a tafi daidai. To kuma ba abin da ke haɗa kan mutane sai alqur'ani, sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in dai musulmai ne, dukkan inda ake musulunci an yi ittifaki akan qur'ani, kowa yana mutunta qur'ani, ba wanda za a ce wane yana mutuntawa wane baya mutuntawa. An yi ittifaki akan hadisin manzon Allah, kowa yana ganin kimar manzon Allah, ba wanda za a ce wane na san manzon Allah wane baya san shi, in dai musulmi ne. To qur'ani da hadisi bisa ga fassara, bisa ga fahimta ta musulman farko, sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk musulmi na gari a duniya duk inda yake yana ganin kimar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To banda waɗannan wanda suka biyo bayan su cikin tabi'ai, cikin tabi'ut tabi'ina, to a nan gurin za a yi saɓani. Kila wanda kake girmamawa daban da wanda kake girmamawa, kila wanda kake ganin kima daban da wanda kake ganin kima. Wani ya zo ya ɗauka Abu Hanifa shine siraju hadhihi al-umma, fitilar wannan al'ummar kenan bayan annabi, bayan sahabbai. Wani ya zo ya ce a Imam Malik, idza zukira al-ulama fa Malikun najm, inda an ambaci malamai to Malik shine tauraron su. Wani ya zo ya ce Imam Shafi'i, wani ya zo ya ce Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. To kaga a nan gurin yayin da mabiyin ɗaya daga cikin limaman nan guda huɗu ya kafe akan shugabansa, to idan ka tambaye shi da shugabansa kuma da annabi wa ya fi, zai ce maka me? Manzo Allah. Idan kana ka tambaye mabiyin Imam Malik haka zai faɗa ma, mabiyin Imam Shafi'i haka zai faɗa ma, mabiyin Imam Abu Hanifa haka zai faɗa ma, mabiyin kaza shi zai faɗa maka. Ashe kenan waɗannan mazhabobin ba za su iya haɗe kan mutane gaba ɗaya ba, domin me? In ina kan malikiya ina ganin ba yanda za a yi daidai sai an yi mai haka, wancan in yana kan shafi'iyya gani ke in ba shafi'iyya kai baka yi daidai ba, haka in wancan yana kan mazhabin Imam Ahmad, haka wancan yana kan mazhabin Abu Hanifa da sauransu. Amma idan duka muka yi ittifaki Qur'ani da hadisi, da ni da kai da mu da su, kowa na girmama Qur'ani na girmama hadisi. Yana da sauƙi in sassauta ra'ayina in bi Qur'ani, yana da sauƙi in sassauta ra'ayina in bi hadisi. Wancan ma sassauta nashi ya bi Qur'ani da hadisi, wancan ma sassauta nashi ya bi Qur'ani da hadisi. Karshe sai ga menene abin da ke saurin haɗa kan mutane cikin gaggawa shine Qur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To hanya ce mai sauƙi inda mutane za su yi adalci su yadda za su bi ta, hanya ce mai sauƙi kan musulmiya. Amma abin da kake ganin kai baya haɗuwa, wato kowa ya riƙe wata matsaya cewa wane za a bi, kuma wane nan ba manzon Allah ba ne, kar a saba wa wane, kuma wane nan da ya ce kar a saba masa ba manzon Allah ba ne. Kila ya zanto salihin bawa ne, eh salihin bawa ne, amma wannan bai sa ya zama masumi ba. Ba ma inkarin kasantuwar Imam Malik ibn Anas salihin bawa, ba ma inkarin kasantuwar Imam Shafi'i ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal salihin bawa, Amma shin salihan bayi sun takaita ne a zamanin waɗannan mutane kan waɗannan mutane huɗu kaɗai, banda su ba kowa?
Akwai da yawa.
Akwai sauran. To me yasa ba a ambatan sauran? To ballantana kuma wanda suka zo bayan su, ballantana wanda suka zo bayan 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 su, a ɗauki waɗansu kuma sai a mayar da su a cikin kuma su da su ne. Yanzu kaga irin su Shehu Tijjani da suka zo baya, kaga tsakanin shi da Imam Malik wajen shekara 1000. Eh, 1000 da wani abu. To haka idan ka ɗauki wato ainihin manya-manyan shehuna duk da ake cewa shehu wani, shehu wani, shehu wani, sai ga sai Imam Malik sun wuce da shekaru dubbai, dubu da wani abu kai, ko ɗaruruwa, ko dubu ko ɗaruruwa sun wuce kafin waɗannan mutanen su. To amma sai aka ɗauke su aka ba su matsayi sama da na Imam Malik, sama da na Imam Shafi'i, sama da na Imam Ahmad bin Hanbal. To kaga nan kuskure yake. Irin wannan bayanin ne idan mutum yana yin sai a ce ya rashin kunya ga waɗancan. To amma idan ka ɗauka, idan za ka saurara cikin natsuwa da kwanciyar hankali, sai ga mai rashin kunya ciki. Cikin wannan bayanin da aka yi, menene wanda wani bai fahimta ba? Ba ku za a ce wani abu, ba wani dabo aka yi ba, ba wani wayo ba ne, ba wata dabara ba ce ba, gaskiya ce wata ta dace da hankalinka lafiyayye da Allah ya baka, da tunanin kyakkyawa da Allah ya baka. In ka yi amfani da shi, ka yi amfani da hankali. Kana yamsahu manakibana fi salati wa yaqulu istaw. Ya kasance yana daidaita kafadun mu cikin sallah, ko yana shafar kafadun mu cikin sallah, sai ce da mu istawu, ku daidaita, wala takhtalifu, kada ku saba ko da cikin sahu, fa takhtalifa qulubukum, ai sai zukatan ku ma su saba a sakamakon sabawa cikin sahu. Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Liyalini minkum, cikin ku wanda zai zo dab da ni a sahun gaba a saiti na, ulul ahlami, ma'abuta hankali, wan nuha da tunani, su ya kamata suna kusa da ni a sahun gaba. An gane ku? Summa allazina yalunahum, sannan waɗanda suke bi musu, summa allazina yalunahum, sannan waɗanda suke bi musu. Rawahu Muslim, Imam Muslim da ya rawaito shi. To su waye ulul ahlam? Qawluhu sallallahu alaihi wasallam liyalini, ya ce faɗin manzon Allah, inji Imam Nawawi, da ya ce liyalini, huwa bi takhfifin nun, nun din za ba ta da shadda, walaysa qablaha ya, kafin ta babu wata ya. An gane ko? Wa ruwaya bi tashdidin nun, a wata riwaya da yawa nunin din shadda, ma'a ya'in qablaha, tare da ya kafin ita din. An gane ko? Wan nuha, lafazin nuha al-uqul, ana nufin hankula. Wa ulul ahlami, idan an ce ulul ahlami mai ake nufi da shi? Humul baliguna, su ne baligai. Wa qila ahlul hilmi, wani kaulin kuma aka ce a ma'abuta bi sannu, ma'abuta bi a hankali, wal fadli da falla, suna ake nufi ulul ahlami. Wato manzo Allah ce liyalini minkum ulul ahlami wal nuha, waɗanda ya kamata su zo dab da ni cikin ku ulul ahlami, ko dai ka ce baligai, ko kuma ka ce ulul ahlami ma'abuta hankali, wan nuha da tunani. Idan ka ɗauka baligai ake nufi, zai ba da hukunci. Idan ka ɗauka hankali ake nufi kuma, zai ba da wani hukuncin daban. To wannan kuma saboda lafazin al-ahlam yana iya zamantowa jam'i ne na alhilmu, alhilmu, ko ya zanto al-ahlam jam'i ne na alhulum, alhulumu, alhulumu. Idan muka ɗauki alhulum yana nufin mafarki. Wa idza balagha al-atfal minkum al-huluma falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Idan muka ɗauki al-ahlam a matsayin jam'i na al-hilmu, kaga al-hilmu kuma ya zanto ko ka ce tunani, ko ka ce hankali, ko ka ce bi sannu, duk yana ɗaukan wannan ma'anar. Ina ba da kun fahimta. To kaga a nan gurin Da suka ce ulul ahlam ana nufin baligai, sai suka ce wannan hujja ce bisa ga cewa wanda zai tsaya sahun gaba su ne baligai. Ina fata mun fahimta. Sahun baya shi kuma na me? Na waɗanda ba baligai ba. Amma sahu na gaba lallai su zanto baligai ne ake. Da haka idan yaro ya tsaya sahun gaba sai a fitar da shi. Idan an tambaye su hujja sai ce manzo Allah ya ce liyalini minkum ulul ahlami. Al ahlam ana nufin ma'abuta balaga, wana ma'abuta balaga baligai kenan. Ina fata kuna fahimta. Wani sai zo ce maka a'a, abin da hadisin ke nufi ma'abuta hankali, ma'abuta tunani, ma'abuta sanin ya kamata. Ba wai sanin ya kamata a duniya ba, sanin ya kamata a wurin. Me ya kamata a nan? A nan yanzu menene ake ba sallah ba? To menene ya kamata a sallah? Waɗanda suka san wannan ya kamata din su ne ya kamata su zama a tsawon gaba. Sawa'un yara ne, sawa'un baligai ne, sawa'un ba su balaga ba, su ya kamata su ne ulul ahlami wannan. Saboda idan liman ya tsaya su tayar da shi, in liman ya yi kuskure su gyara masa. To kaga a nan gurin ko an balaga ko ba balaga ba, ko ba balaga ba, in an yi karatu za a iya yin wannan.
Insha Allah.
Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin mutum ya kafa hujja da wannan hadisin bisa ga cewa sahun gaba sai yara, a ba a kaiwa yawan yara sai manya, kuskure. Domin idan ya kafa hujja ya ce wannan shine hujja ta sahun gaba ba a sa kowa sai manya, sai mu ce ai ma'anar hadisin ba haka take ne. Ma'anar hadisin tana nufin sahun gaba na ma'abuta hankula ne ko ma'abuta sani, wanda ko yaro ne yake da sani zai tsaya a sahun gaba, ba wai sai ba ne. Idan ya ja muka ja, sai mu ce da shi to yanzu wannan hadisi tunda zai iya ɗaukan ma'ana biyu, matuƙar shi kaɗai za mu tsaya jayayya da shi har sai gari ya waye ba mu kai zuwa ga sakamako ba. Dan kai za ka makale da ma'anar da ka bashi, ne kuma in makale in toge kan ma'anar da na bashi. To ni da kai mu ajiye wannan hadisin zuwa anjima, je ka nemo wani hadisin daban da ya nuna ba a sahu da yara, ni in nemo wani daban da ya nuna ana yi da su. Da ka je nema in ka samo to ka kayar da ni, in baka samo ba ni ne na samo to na kayar da kai. Amma da sharadi ba hadisin da zaka kawo ya zama ingantacce. Muna tafiya ni da na tafi nema sai na samo hadisai da yawa, cikin zan kawo mana guda biyu kadai. Ɗaya daga cikinsu hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ke cikin Sahih Bukhari. Ya je kwana gidan Maimuna. Wanda ya sa ku ci haka ne? Wallahi zan tashe ku daga nan gurin. Sai mutum yana magana saboda sai yanzu idan na kakare ya ce a duka ne. Ya je kwana gidan Maimuna lokacin ko manzon Allah na ɗakin ta. Yace ina kiwatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kwanta bacci. Da ya kwanta can wani lokaci na dare sai ya tashi. Yana farkawa sai karanta inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Har zuwa nan. Yana zaune, farkawa daga barci ke da wuya, abin da ya karanta kenan. Bayan ya kammala karanta nan gurin sai ya tashi. Akwai wata salka da ruwa a ciki, fata da ake abin zuba ruwa a ciki, sai ya ɗebo ruwan da ke ciki sai ya alwala. Ya ce da ya alwala sai ya tashi zai sallar dare. Abdullahi da Abbas sai da na ga haka ne ma sai na je na yi alwala. Sai da na zo tsaya a hagun ɗinsa muka yi sahu tare da shi, zan bi shi. Sai manzon Allah ya kama hannuna sai ya dawo da ni ta bayansa har ya dawo da ni damansa. Ina fata an fahimta. A nan wannan hadisin a daidai wannan gabar na nuna mana matsaloli na fiqh. Matsala ta farko, ana yin jami'a cikin kiyamul layli. Dan da ba a yi lokacin da Abdullahi da Abbas ya zo zai bi manzo Allah, sai manzo Allah ya mai tun da ya bari suka yi nuna ana yin jami'a cikin mai. Matsala ta biyu, ana iya yin sahu tare da yaro ko da ba baligi ba ne ba. Dan da ba a yin sahu sai da yaro baligi, lokacin Abdullahi da Abbas bai balaga ba, da sai manzo Allah ya mai ya tura shi baya, amma sai ya saitin sa. Matsala ta uku, idan za ku yi jam'i ku bi kai da liman, to mamudin da liman suna tsayawa ne cikin sahu ɗaya, ba ɗaya na gaba ɗaya na baya ba. Sai in mamu sun zama sama da ɗaya to sai su zama a baya, liman na gaba. Amma in mamu ɗaya ne liman ɗaya ne sai su jera. Matsala ta huɗu, yayin da za su jera ɗin to sai ya zanto mamu ɗin yana daman liman ne ba yana hagun ɗinsa ba. Duk wannan ƴar gabar ta hadisin ta nuna mana wannan. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma matsala ta biyar tana nuna mana ashe qiyamul laili mafi falalan lokacin da shine kai barci sannan ka tashi kai, tunda manzo Allah ya fara yin barci sannan ya tashi da sauransu zuwa ƙarshe. To mahallin shahidi a nan gurin shine wanda ya shafi abin da muke magana a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sahu da wa? Da yaro wanda yake ba baligi ba. Ashe ana yin sahu da yaro wanda yake ba baligi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ga hadisin Amr ibn Salma wanda yaro ne ɗan shekara 7, 6 ko 7, amma yake limanci ga mutanen garin su. To da tsayawa sahun gaba da wucewa gaban sahun, wanne ne yafi kenan?
Limanci ya
In dai har ya wuce gaba yayi limanci, min babu aula ya mai Ya tsaya a sahun gaba.
Ya tsaya a sahun farko.
Gashi kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Hadisin Amr ibn Salma, yaro na ɗan shekara 6 ko 7 yake wa mutanen su limanci a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To banda wannan akwai hadisi da dama da suke nuna yin sahu da yara. Ashe kenan hadisin abin da yake nufi liyalina minkum ulul ahlam, ma'abuta hankali, ma'abuta sanin ya kamata. Sanin ya kamata ko a cikin sallah shine ilimin sallah, iya karatu, sanin sunna, ababen da manzon Allah ya ƙirga a can, tunda su ya faɗa wajen limanci kafin ya faɗi shekaru. Wannan sai nuna idan an samu da ya fi kowa iya karatu bai balaga ba, duk ga balagai amma kuma ba su iya karatu ba, waye kamata ya limanci? Shi wannan wanda yake bai balaga nan ba. Shi ne abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da kun fahimta. Na yi mana wannan jawabin dan irin wannan na faruwa, sai ga masallaci yara sun yi sahu, sai wani ya zo ture yaro ya mayar da shi baya. Ana ture yaro a mayar da shi baya ne in bai zama mumayyizi ba. Yaron da bai zama mumayyizi ba, kamar dan shekara 3, dan shekara 4, ba da cikakken wayan da kila zai iya fara sallah ya tafi sa harkar sa gaban sa. Kaga wannan ba mumayyizi ba ne, bai bambance tsakanin sallah da sauran wasanni ba. Ɗaya kenan. Ko kuma ya kasance yaron ba mai ilimi ba ne, to rashin ilimi yasa aka mayar da shi baya, ba wai yarinta ba kadai. Dan tsayawarsa a wajen ba zai taimaka liman da komai ba. Amma idan yaro ana san cewa ana zuwa makaranta da shi, ya san ilimin addini, ya iya karatu, kila idan yi liman ya faro wal fajr wal layalin asr ya ta kakare, zai iya tayar da liman, ya san yadda zai tayar da shi. To wannan abin babu aula ya tsaya a sahun gaba saboda dama daga cikin manya. Ina fata an fahimta. To kaida kenan ta addinin musulunci. Wannan kuma shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليلني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم ثلاثا. Ya faɗi ثم الذين يلونهم, sannan waɗanda suke bin su har sau uku. Sai manzon Allah ce wa iyyakum Wa haishatil aswaqi, wa iyyakum, ku kiyayi haishatil aswaq, wato harigido na kasuwa ko hayaniya ta kasuwa. Haishat daga alhausha ne, alhaushatu shine ikhtilaful aswat, wato cakuduwar sauti, wannan yana magana, wannan yana magana, wancan baya jin na wannan, wannan baya jin na wannan. Ma'ana ana nufin idan za ku yi sallah kuma ya kasance wurin akwai hayaniya, ku kaucewa inda hayaniya take, dan shi ne sa ku samu nutsuwa cikin sallah, ku liman yayi karatu a daidaice ba tare da waɗansu zantuka sun kurda cikin karatunsa ba. Kun gane ne? Wani hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi. To kuma kaga a nan gurin nan akwai girmama wato waɗanda suke ma'abuta ilimi kenan, tunda har aka ce su za a sa a sahun gaba sama da wanda ba masu ilimi ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud idan ya zo masallaci ya ga sahun gaba ya shiga, idan ya duba ya duba ya ga wane ne arha arha wanda ya san cewa kawai ga nan cikon banci ne, sai ya zari shi sai shiga wajen. Eh, wanda bai amfani ga sahun gaba ba, ba za ka taimaka liman da wani abu, ka liman mu wuce, sai zari shi zai shiga. A ni yanzu ba zan ce wani zai yi wannan ba, dan ka san mutanen mu ne yanzu ba za su fahimce ka ba. Idan ka zaro wani kuka kai baya da shi, ai kun rikito kenan, kai da shi ne ba za ku samu jami'in ba. A tsakanin Allah sai dai a yi ta karantar da mutane a faɗa musu sahun gaba, musamman saitin liman, ba wai kowa da kowa da zai zo ya zakalkale ya wuce ba, sahun gaba saitin liman, dan karwa liman ta rikice masa ya jawo wani, kuma shi wancan din bai san me yasa aka jawo shi. Dan za ta iya faruwa ya kasance kai alwalan liman ta warware ya jawo wani, to kaga sai a rasa yadda za a yi kenan.
Akar makalla, kamar wurin karatun Qur'ani da aka yi magana.
Eh.
Akwai wani da yake yawan aibata mutanen da ba su iya karatun tajawidi da yake cewa sallar su ba su yi ba kaza kaza. Wai ba su da ilimin tajawidi ba kaza ba kaza, yana kushe, yana cewa karatun da ake irin na allo na gargajiya, duk wanda ya sallah da wannan yana da yi.
Eh. Kai tambayar so ne kai gaci.
Yana kawo ainihin kushe akan abin nan da kuskure mutane ƙarfin gwiwa, wanda yawanci dai da yawa dai kowa ya taso da irin wannan kafin ya samu irin wannan.
To kai yanzu kai tambayar da kake yi, kana son baka ansa ne ko kana son goyi bayan ka? To abinda dan uwa yake tambaya ya ce akwai wani wanda kullum ya tashi jawabi galibi yana kushe waɗanda suke karatu irin namu na gida wanda babu tajwidi. Yace kawai kuskure ne ma bin su sallah, dan suna karatun Qur'ani ba su iya shi ba, ba sa ba shi haƙƙin sai da ya dace. Shine yake cewa wani ƙarin bayani za a yi game da wannan. A gaskiya shi tajwidi yana da ɓangare biyu. Ɓangare na farko saninsa a ilmance, ɓangare na biyu aiwatar da shi a aikace. Sanin sa a ilmance, in tambaye ka akamu nuna sakina wata tanwini, ka ce tana da hukunce hukunce guda huɗu, da izhari da idgami da ikilabi da ikhfa. Mim sakina hukunce hukunce guda uku: al-izhar, al-idgham, al-ikhfa. Anwa'ul idgham ka faɗi idghamul mutamathilain wal mutajanisain wal mutaqaddim. Dandanan duk abin da ka tambaya ka faɗa a ilmance, wannan daban. Aiwatar da shi a aikace, in ji ka zo karatu ka karanta aya daidai, shi kuma daban. Mutum na iya yin tajwidi a ilmance, har ma ka sa littafi a gaban sa na tajwidi ya fassara ma a ilmance kaza kaza kenan, amma in ya karanta Fatiha sai ka ji bata yi ba. Shi yasa yin tajwidi a aikace ya fi muhimmanci sama da yin sa a ilmance. Na sha gani malaman da gashi za su iya karanta maka littafin tajwidi ka su fassara maka ja baki, su fassara maka eh kaza ana nufin kaza, kaza ana nufin kaza, amma Allah in suka yi Fatiha sai ka ci gyaran su. To kaga wannan ya kamata mu fahimta. To idan ya kasance mutum ya koyi karatun Alkur'ani a wurin malamin da ya san tajwidi, kawai sai ya koya ma karatun yadda ka nakalta ta bakinsa ba tare da bambance maka hukunce-hukunce ba, Wannan mimu sakina kenan, can nuna sakina kenan, can matul jaiz munfasil, can alwajib muttasil, can kaza, can kaza. Duk baka san wannan ba, amma kai aikata kana aiwatarwa, kira'ar ta yi daidai. Ina fata mu fahimta, kira'ar ta yi daidai kuma ka cancanta ko limami ne a saka ka koya wajen wanda ya iya, ko da baka san abin a ilmance ba, sama da wanda zai iya sanin abin a ilmance ba zai iya aiwatarwa. To amma galibi waɗanda suke karatu namu na gida na allo ba sa karatu a tajwidance, ma'ana ba su san shi ba a ilmance. In ka tambaye su a kamun nunu sakina wa tanwin, almimu sakina wa tanwin, almududu wa aqsamuha, duk ba su san wannan ba. Makharijul huruf, sifatul huruf, duk ba su san wannan ba. Haka kuma ba sa yin shi a aikace. To kaga a nan lalle na samu kuskure a cikin karatu. To shi kuma kuskure a cikin karatu iri biyu ne, ko su malaman tajwidi suna faɗa. Na farko abin da suke kira allahanul jali, kuskure na sarari, ma'ana wanda da malami da wanda ba malami ba kowa zai gane kai kuskure. Kuskure na sarari kenan, shine kamar canja wani harafi da wani harafi, kamar canja wani wasali da wani wasali. Siratal ladzina an'amta alaihim, sai ka ce an'amtu alaihim. Dukkan wanda suka ce an'amtu alaihim, ko ba malami ba ya san me kai kuskure ne. To wannan shine allahnul jali. Ko canja harafi da harafi, a madadin sa sai ka faɗi so, a madadin so sai ka faɗi sa, kaga ma'ana na iya canjawa. A madadin sa as-sa, wa min sharrin naffasati, an-naffasati sai ka ce an-naffasati, ka faɗi shi da sa, kaga canza harafi da harafi kenan. Ka ce to, ko a madadin to ka ce ta, irin yadda yan boko da suke karanta transliteration sai sai ina taina kalkausar, kaga taina suke ta, ba toina ba, ba to ba, ta. Kaga illar transliteration kenan. To kaga wannan canza harafi ne da harafi. To duk mai irin wannan kuskuren ba abin sallah, dan karatun sa harigido ne, ba karatu ba ne ba. Ina fata mu fahimta. Kuskure na biyu wanda shine mutum zai tantance ma'ana ta Alkur'ani mai girma. Amma idan mutum bai wannan ba, to zai samu kansa cikin kurakurai a cikin karatu mai yawan gaske. To don haka a gaskiya harkar limanci ba harka ce ta wasa ba. Kar mu mayar da addinin mutum ya zama al'ada. In mutum ya iya karatun nan ko da sama sama ne, ta yadda ya kuɓuta daga nau'i na farko na kurakurai da muka ambata, to za mu iya sa shi mana limanci in ba wani sai shi. Amma in mutum yana cikin wannan nau'i na farko na abin nan, to bai kamata ya mana limanci. Sai mu ba shi haƙuri ya zama limami. Ba kafarta mu shi muka yi ba, musulmi ne shi, amma bai iya karatun Qur'ani ba, sai dai ya zama mamu yanzu, amma ba dai limanci ba. Ina ba za mu fahimta. To yan ana haka kuma, inda a ce ana haka, da yanzu ba haka muke ba. Amma kasancewar ba a haka shi yasa ka mu a haka yanzu. Yanzu limamai ba ma wai na ƙauye ba, limamai na cikin birni, na cikin garuruwan sai ka ji karatun su wato ko kare ba zai ci ba. Babban limami, chief imam, za ka ne a babban masallacin juma'a, sai ka samu cewa karatun sa sam kawai gashi nan gurin ne. To saboda mai limanci ya zama gado da alfarma, duk wanda ya iya tumasanci, ya kama kafa da wani hakimi, ya kama kafa da wani dan sarki, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ya ga cewa abun nan yana sa ran ya samu limanci. Har gara gara a tsakani da Allah, har gara a nan Kano ya sha bamban da waɗansu wurare. Domin a nan Kano ana yin interview din liman, a tambaye shi mai ka sani da mai da mai da mai da mai ka sani. A waɗansu wurare ko ma wannan tambayar ba a yi. Na gani da ido na a nan Kano an yi wa limamai interview waɗanda ba su ci ba kuma ba a naɗa su ba. Na ga kuma an yi wa waɗansu interview kuma sun ci kuma an naɗa su. To kaga a nan gurin Akwai bambanci sosai an kwatanta da sauran waɗansu masarautu inda ba Kano ba. A tsakanin da Allah sai ka ji limami wato yana karatu, gaskiya bai kamata ma a ce shi ne liman ba san san. Wallahi kowa mu ne bai kamata ba yana sahun gaba. Inda manzo Allah ce liyalini minkum ulul ahlami wannan.
Malam, matsayin sallar shi kenan tana nan kenan sallar.
Shiwa.
Ai tambayar sa kenan.
A ni ba yanzu wannan tambayar ka ce kai. A dan Allah ka fahimci an sa ta ko baka ansa fahimta ba? Ina jin har ma gyara na baka banda abin da ka tambaya. Wato sai ne bayanin da ba ma na kai kaɗai ba, kowa ma ya ce kamar ma ba wani ne tambaye na ansa ba, amma shi ma sai da so yake a ce sallar ta ɓaci ko tana nan, ba zan faɗa ba. Wa ana bi Yahya wa qila bi Muhammad Sahal bin Abi Hasma bi fathi al-ha'i al-muhmalati wa iskan al-tha'i al-muthallatha al-Ansari radiyallahu anhu قال: انطلق عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود إلى خيبر، وهي يومئذ صلح، فتفرقا، فأتى محيصة إلى عبد الله بن سهل وهو يتشحط في دمه قتيلا، فدفنه، ثم قدم المدينة، فانطلق عبد الرحمن بن سهل ومحيصة وحويصة ابن مسعود إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال: كبر كبر، وهو أحدث القوم فسكت، فتكلما فقال: أتحلفون وتستحقون قاتلكم؟ وذكر تمام الحديث، متفق عليه. وقوله كبر كبر معناه يتكلم الأكبر. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Yahya. Wane ne Abu Yahya? A wani kaulin an ce Abu Muhammad, wato ko a ce masa Abu Yahya ko a ce masa Abu Muhammad. Kila na da yaya guda biyu, ɗaya Yahya, ɗaya Muhammad. Amma me ya sunansa? Shine Sahal ibn Abi Hasma. Sahal ibn Abi Hasma bi fathil ha, ha din zaka yi mata fatha, wa iskan sa al musallatha, sa mai ɗigo uku a sama zaka yi mata dauri. Al hasma bi fathil ha al muhmala. Idan an ce al ha al muhmala, ha wanda ba ta dugo. Idan an ce al ha al mu'jama, ana nufin ha ƙarami mai ruwa kenan, ha mai ɗigo a sama, ha kenan. Al muhmala marar ɗigo kenan. Kun gane da kyau? Al musallatha mai ɗigo uku a sama, sha kenan da Hausa. Al ansari radiyallahu anhu qala, shi wannan mutum Sahal Ibn Abi Hasma ya ce: in talaqa Abdullah ibn Sahal wa Muhayyisa ibn Mas'ud ila Khaybar. Mutum wannan mai suna Abdullah ibn Sahal sun tafi shi da Muhayyisatu ibn Mas'ud ila Khaybar, zuwa garin Khaybar. Wa hiya yawma idhin sulhun. A lokacin ita Khaybar an riga an buɗe ta, tana ƙarƙashin sulhu. Kun sani a shekara ta 7 ne manzon Allah ya yaƙi Khaybar. Da aka ci su da yaƙi sai suka sallama kan cewa za a bar su kan addinin su, su rinka ba da jizya. Kaga an yi sulhu da su kenan. Fatafarraqa, waɗannan mutane guda biyu da suka je Khaybar sai suka rabu, kowa ya kama nasa gabansa. Fa ata Muhayyisatu ila Abdullahi ibn Sahal, sai kawai Abdullahi wato Muhayyisa ya zo gida wajen Abdullahi ibn Sahal, wato shi Sahal wata ya zo gida kai wajen Abdullahi ibn Sahal, wa huwa yatashahhatu fi damihi, sai ya same shi yana ta birgima a cikin jininsa, qatilan, ma'ana an kashe shi, bai san waye ya kashe shi. Sun rabu, wancan ya tafi masaukinsa, wancan ya tafi masaukinsa. Washe gari Muhayyisa ya tafi wurin Abdullahi bin Sahal kenan, sai ya same shi na ta birgima cikin jini, an yi masa munanan raunukan da bai samu tsira ba, da su ya mutu. Fadafana Sai binne shi. Thumma qadima al-Madina, sannan sai ya zo Madina. Fantalaqa Abdurrahman ibn Sahal, sai kuma Abdurrahman ibn Sahal wa Muhayyisatu, da shi Muhayyisatu ibn Mas'ud, wa Huwaisa wa Huwayisa, da kuma Huwayisa ibna Mas'ud, su biyun nan 'ya'yan Mas'ud, dukkan su uku sun haɗu kenan. Sai suka zo ilan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, zuwa ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son ku riƙe kissar sosai kuma ku fahimci kissar sosai. Yanzu wane ne aka kashe? Ba kwa duba, ku duba wani ku gani, ba ga littafin annabi ba. Abdullahi ibn Sahal shine aka kashe. A wani gari? A Khaibar. Sun je Khaibar shi da wa? Ku ji tsoron Allah. A ba ga ba gaban ka kana Abdullahi ibn Mas'ud, kar tsoron Allah. Allah kar ku zama yan balagada wannan. Shi da Muhayyisa ibn Mas'ud, shi da Muhayyisa ibn Mas'ud, ko ba haka ba? Abdullahi ibn Sahal sun je Khaibar shi da Muhayyisatu ibn Mas'ud, an gane ko? Sai Muhayyisatu ya zo inda Abdullahi ibn Sahal yake, sai ya same shi a mace a cikin jini, sai ya binne shi, sannan sai ya zo Madina. To da ya zo Madina sai suka haɗu su uku, da shi da wani mutum mai suna Abdurrahman ibn Sahal da kuma ɗan uwansa mai suna wa Huwayyisatu. Shi wancan Muhayyisatu, ɗan uwansa kuma Huwayyisatu, dukkan su ƴaƴan Mas'ud. Su ukun gaba ɗaya sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zahaba Abdurrahman ya takallam, suna zuwa sai shi Abdurrahman wanda shine yaron cikin su sai zai fara yin magana gaban manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ce kabbir kabbir, yace a'a, babba zai fara magana, babba zai fara magana, ba kai ba. Wa huwa ahadathul qaumi, shi Abdurrahman lokacin shine mafi zama yarinta cikin su ukun da suka zo. Fa sakata, da yaji wannan magana ta manzon Allah sai ya shiru. Fa takallama, su biyun da Muhayyisatu da kuma Huwayyisatu sai suka yi magana cewa abin da ya faru, Muhayyisatu ne da shi da Abdullahi bin Sahal sun je Khaibar, sai kaza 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 kaza, sai je ya same shi a gida a mace, amma ga waɗanda ake tuhuma, ga waɗanda ake tuhuma, ga waɗanda ake zargi, dan an ga kusa da gidan su wane ne, kusa da gidan su wane ne, ana tsammanin su ne suka yi. Ba makasudin Imamu Nawawi bane kawo mana hadisin da kisar gaba ɗayanta, so yake kawo mana inda ya shafi babin da muke karantawa, babin da yake magana kan mai girmama malamai da masu yawan shekaru da kaza da kaza kamar yadda ya faɗa. To so yake a cikin hadisin ya samu gabar da za ta biya wannan buƙata, ba wai duka hadisin, ba wai kisar yake so ya babu ba. Yanzu gashi sun zo sun uku, da Muhayyisa da Huwayisa da Abdullahi bin Sahal, gaban manzon Allah. Abdurrahman kai bin Sahal za su fara magana gaban manzon Allah, sai shi Abdurrahman ya tarab zai fara magana bayan shi ne yaro, sai manzon Allah ya dakatar da shi ya ce mai kabbir kabbir, babba zai magana, babba zai magana, ba kai ba. Shine mahallin shahid a cikin hadisi. Da yayi shiru sai waɗannan guda biyu tunda su ne manya sai suka ci gaba da ba da kisar musuwar wancan mutum cewa ga shi an yi kaza, an yi kaza, ga waɗanda ake zargin sun kashe shi. Fa qala, sai manzon Allah ce atahlifuna wa tastahiquna qatilakum, yanzu kun zargi wani kun ce shi, za ku iya yin rantsuwa tunda ba ku da shaida, kwa iya yin rantsuwa cewa wane ne ko gidan su wane ne suka kashe muku dan uwa, in ya so sai ku cancanci jinin wanda ya kashe muku dan uwa, ma'ana a kama shi ma a kashe shi. Wa zakara tamamul hadisi, yace sai ya ambaci ƙarshen hadisi har zuwa cikon sa gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuto. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kabbir kabbir, da manzo Allah ce kabbir kabbir, ma'anahu yatakallamu al-akbar, wanda ya fi shekaru shi zai magana, wanda ya fi shekaru shi zai magana. Ina fata mu fahimta. Wato kaga a nan gurin ladabi ne idan kuna tafiya kai da waɗanda suke sun fika shekaru, ka daina zagalgalewa kana yin magana, kamata ya maganar ka ta zanto kaɗan. Ladabi ne idan ana zaune a wurin wanda ya fika shekaru, kai ka zanto cewa maganar ka saurare ya fi yawa sama da maganar ka, sai in ya baka izini ya ce yi magana.
Duk wannan ladabin duk ba mu da shi yanzu. Abdullahi dan Mas'ud, a Abdullahi dan Abbas yake cewa na zauna tsawon shekara 1 ko shekara 2 ina so in tambayi Umar dan Khattab wane mata ne Allah yake nufi da ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin. An ce mata ne guda biyu, da wace ce da wace ce? Yace kusan shekara 1 ko 2 ina so in tambaye Umar, ya ce amma kwarjinin Umar ya hana ni saboda shekarun mu ba ɗaya ba. Yace har sai wata rana akan hanyar Makka mun yi tafiya da shi, sai ya ratse zai biya bukatarsa, sai ya ce Abdullahi da Abbas ɗauko mun jallo na ruwa ka kai mun can wurin zan je in kama ruwa. Yace bayan na je na kai masa ya biya bukatarsa ya taso da jallan na zo zan karɓa in zuba masa ruwa ya wanke jikinsa. Yace a nan ne kawai ne ƙarfin hali na ribata cewa dan Allah da wace ce da wace ce matan nan guda biyu da Allah ke cewa sun game wa manzon Allah baki akan sai sun sa tilas ya haramta wata mace a kansa ko ya haramta wani abu a kansa. Yace kafin ma in gama magana ya ce Aisha da Hafsa. Yace abin gashi arha ce da shi. Yace amma sun da na shekara 1 ko 2 ina so in tambaye shi amma ya mun kurji. Ga Abdullahi da Umar yake cewa manzon Allah ya fito cikin mutane, cikin sahabbansa, ya ce da su wace bishiya ce wadda ganyenta baya zuba? Yace wannan bishiyar kamar mummuni zai kenan. Wace bishiya ce? Duk sahabbai fa khada nasu fi shajar al-bawadi, wanda ya ce bishiya kaza, wanda ya ce bishiya kaza. Yace ni da manzon Allah na yin magana sai ya tsarsu a zuciyata cewa itacen dabino. Yace amma sai na duba ga Abubakar ga Umar babana duk su yi magana bai ce sai na kasa yin magana. Yace ƙarshe sai ko da sahabbai suka kasa faɗa sai annabi ya ce itacen dabino. Shi kaga yadda suka riƙa zama kenan su ba sa yin kadan ba ni irin namu ne. Amma yanzu kana zaune da malamin ka za a yi masa fatawa kai ka ba da ansa. Kai fa ba kai aka tambaya ba, shi aka tambaya. Kai wallahi wannan aiki sosai wallahi. Wato ka sani ne lokacin da Ahlus sunna suka zo suka samu malaman bid'a sun danne mutane sun hana musu yanci. Ba wai ma ladabi kadai ba aka rinka yi musu, sai aka rinka yi musu doriya akan ladabi, bauta bauta. Ka kwanta ga malamin ka ka sadda kai ƙasa, kai bar ka nutse cikin ƙasa. In ka gan shi ka cire takalmi tun daga nesa. Kuma a karantar da mutane ta'limul muta'allim, wanda in ka ga dan malamin ka ma fito yana rarrafe ka cire takalmi ko wani abu makamancin haka ko meye ko meye. Kaga mutane sai suka zanto gaba ɗaya an bautar da su. Da Ahlus sunna suka zo suna so su ce musu waɗannan nau'ika na bauta da kuke yi bai dace ba, wani abin haƙƙi ne na Allah kuke wa malaman ku. To da suka tashi rushe wannan sai suka rushe gaba ɗaya Allah da ba. Wallahi galibi abin da da aka yi wa'azin izala irin mai zafin nan sai aka rushe Allah da bin gaba ɗaya. Sai ya zanto ga mutum ya fi ka shekaru baka ganin su da kima, ga mutum ya fi ka ilimi malamin ka ne baka ganin su da kima, ga mutum wanka ne ko dattijo ne baka ganin su da kima. Kawai mutane ma abin da suka ɗauka inna akramakum inda Allah ya takakum, wai wannan na nufin kowa baya da kima sai mai takawa. To kai ya kai kasan kai mai takawa ne? Ko tashi aka yi a masallaci za a fita, yara samari ba za su iya yin rangwame ga dattijai da suka fi su shekaru su sai ga wuce ba, sai ga ana ture juna ana bangaje juna, ko sauri ake za a samu wurin zame ko kaza ko mai da sauransu. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure kuskure ko alama rashin ladabi ne wannan, rashin kyauta ne. To kaga a nan gurin dole sai an tafi da juna. Yanzu ka duba wannan babin gashi cikin Riyadus Salihin, gashi kuma magana ce za a yi tabbatar bakin manzo ce kabbir kabbir, yi shiru kai yaran su manya su yi magana. Har ma a nan gurin inda za mu nutsa cikin fikihun hadisin aka ce kaga shi wancan Abdurrahman bin Sahal yana da dangantaka ta kusa da Abdullahi bin Sahal da aka kashe, sama da kusancin Huwayyisa da Muhayyisa. Idan ɗan uwanka aka kashe ko kai ne ma shi ne ma waliyud dami ɗinsa, mai bin jininsa, shi ke da daman ya nemi a yi kisasi ga wanda suka kashe shi. Amma da aka zo wajen manzon Allah yana shi magana ya ce waɗancan su yi magana.
Shi ne suke cewa me yasa ba su ne suka fi cancantar jini ba, manzon Allah ya sa su magana, ya ƙyale wanda ya fi cancantar jinin dan uwansa. Aka ce dan a wannan lokacin manzon Allah so yake a bashi kissar me ya faru, ba so yake zuwa ne ne yake neman a yi kisasi ko ba a yi kisasi ba. In ko kissar me ya faru yake buƙata, yana neman manya su yi magana kafin yara. Da aka sai ce kabbir kabbir sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan gurin dukkan wani ɗara ka shekaru ko ya ɗara ka ilimi na addinin musulunci yana da kima a wurinka, yana da daraja a wurinka. Kuma idan kai wannan din, kai kanka sai rayuwar ta fi maka daɗi. Idan kai ƙiyin wannan, kai rashin kunya, kai rashin mutunci, kamar sai ga Allah ya ɗaga wanda zai ma rashin kunya da rashin mutunci. Ka duba wallahi ko yanzu idan aka nuno ƙasar ɗin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wallahi idan yana kallon karatun sa wani lokacin musamman na bidiyo, sai mutum ya tasirantu ya kusan yin kuka. Yana ƙoƙarin karantar da mutane, wani na cewa ai malam kai ba annabi ba ne ba. Kaga wannan rashin kunya ne da rashin mutunci.
Wallahi kuma ya daure.
Kai da ka nuna masa hakan, kai annabi ne? Ai malam kai ba annabi ba ne ba, ai ba za ka ce mana kaza kaza ba, ai malam kai ka koyar da mu kaza kaza. Kaga waɗansu maganganu kamar za a tashi a yi kutubo, wanda yin auren uban gidansa ne a kasuwa da ya bashi jari, ko a gaban wani ofisa nashi da yake shine shugabansa, senior officer ɗin shi a ma'aikata, ba zai wannan rashin mutuncin ba. Amma sai wannan a gaban malaminsa. Ba zai wannan a gaban dagacin garin su ba, ba zai wannan a gaban hakimin garin su ko sarkin garin su ko wani senior officer nashi ba, ko wani abu wanda ya bashi, wani uban gidansa da ya bashi jari ke gudanarwa, duk ba zai wannan rashin mutunci a gabansa ba. Amma a gaban malam na ce ai kai ba annabi ba ne, ai kaza kaza kaza, a gaban maganganu marasa daɗi, marasa mutunci. Wallahi tallahi wannan kuskure ne, kar ku taɓa ɗaukar cewa wannan sunna ne, wannan saba sunnar Manzon Allah ne. Tabbas ba ce wai mu faɗi mu kai da wani ba, wannan ya saba addinin musulunci, faɗuwa ka kai da wani. Ba ce wai in cire takalmi na dangawa ne ya taho ba, asali ya halatta ma in yi sallar takalmi. Ba a ce kaza ba, a ce kaza ba, amma wannan ba shi ke nuna kuma karin ga mutum da mutunci ba. Ai yanzu ko gaisawa muka yi, akwai gaisawa da za ga akwai mutunci a ciki, akwai gaisawa da akwai rashin mutunci a ciki. Yanzu ma zan mai kuma hannun ka nan yanzu da muka haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi, kana lafiya, lafiya kaza, lafiya kaza, kaga haka a mutunci kenan. Amma da naka assalamu alaikum, na lafiya, wai Ahlus sunna kenan. Eh, Ahlus sunna. Sai ta wa kamar masa targaɗe dan bala'i, wai Ahlus sunna. Wallahi talla ba Ahlus sunna bace wannan ahlul bid'a ce, wallahi ba Ahlus sunna. Mutum da ƙarfi.
Ji ga malami ga
Ko kuma mutum zai kiraye ka sai ya kasance yadda yake malamin sa zai kira yadda yake kiran kowa haka. Akar mukallahu daga irin nesa ɗin nan kamar yana kiran wani mutum a tasha. Akar da ƙarfi ba. To irin wannan kana so ka lantar da shi sai ka amsa a hankali. Yana tambaya da ƙarfi, kai kuma kana ba da amsa a hankali har sai ya dan saddo kansa haka dan ya ji. To kaga ya dawo yadda yake daidai kenan, sai ka faɗa masa abin da ya kamata. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد، يعني في القبر، ثم يقول: أيهما أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da a gare shi, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yajma'u bainar rajulain min qatla Uhud, ya kasance yana hada mutane guda biyu cikin waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud, ya'ani fil qabri, yana nufin cikin kabari, saboda mutum wajen 70 suka yi shahada. In an ce kowa sai an yi masa kabari ɗaya, kan kabari 70 kenan, za su sha wahala, ga wahalan yaƙi, ga waɗansu da raunuka, kaga ba zai yiwu ba. Sai aka rinka haɗa babban rami, sai a sa mutum ɗaya, biyu, ko a sa mutum uku. Thumma yaqulu, sai ka ji manzon Allah ya ce bayan an haƙa ramin, ayyuhuma aktharu akhdhan lil qur'an, cikin su wa yafi yawan hardan alqur'ani? Fa iza usira lahu, idan an nuna masa shi, qaddamahu fil lahdi, sai ya fara gabatar da shi cikin kabari. Ma'ana ko da gawar ba ɗaya bace ba, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna inna ma yatazakkaru ulul albab.
Wallazina la ya'lamun.
Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ko da gawar su ma ba ɗaya bace ba. Manzo Allah ya ce wa ya fara da a ce wani izo sun yi haddace, Wani kuma bai haddace, ko wani ya haddace suratul Baqara da Ali Imran, wani kuma Ali Imran kadai. Wannan mai Baqara da Ali Imran sai manzo Allah ya fara sa shi daga wajen alqibla, sannan ɗayan kuma ya zanto daga bayansa, sai an gabatar da shi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: arani fil manami atasawwaku bi siwakin faja'ani rajulani ahaduhuma akbar min al-akhar fatanawaltu as-siwak al-asghara faqila li kabbir فدفعته إلى الأكبر منهما. رواه مسلم مسندا والبخاري تعليقا. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Yace arani fil manami atasawwak, na ganni gani cikin mafarki ina yin aswaki, bi siwakin, da wani itacen aswaki a hannuna. Faja'ani rajulani, sai ga waɗansu mutane biyu sun zo min, ahaduhuma akbaru min al-akhar, ɗayan ya girma ɗayan ta fuskar shekaru. Fatanawaltu siwak al-asghar, sai na mika aswakin ga wanda yake ƙaramin cikin su. Faqila li, sai aka ce da ni kabbir, a ba babban mana. Fadafa'tuhu ila al-akbar minhuma, sai na mika wa wanda ya ƙone girma, sai na mika wa wanda ya fi girma din. Wannan a cikin mafarki ma kenan aka nuna masa. Wannan hadisi rawahu Muslim musnadan, Muslim ya rawaito shi da isnadin sa, wal Bukhari ta'liqan, amma wal Bukhari ya kawo shi mu'allaq. Mu'allaq shine hadisin da ko dai ba sanadi gaba ɗaya ko an shafe farkon sanadi, an shafe wato shaykhur rawi kenan, kamar Imam Bukhari ya shafe malamin sa sai ya ruwaito hadisi daga shaykhu shaykhihi har zuwa ko ya kasance ya shafe hadisin kawai ya ce Abdullahi dan Umar ya ce ko manzon Allah ya ce, duk dai wanda ya zo mai mu'allaq. Ka'idar mu'allaq a cikin Sahih Bukhari iri biyu ne: ma rawahu bi sigatil jazmi, duk abin da rawaito shi da siga ta jazmi, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kaza, kaga bi sigatil jazmi kenan, to wannan ana ɗauka sahihi ne. Ma rawahu bi sigatil tamrid, kashi na biyu wanda ya ruwaito da siga ta tamrid shine ce ruwiya ko hukiya ko kila ko zukira, an ambaci cewa manzo Allah ce, an ce manzo Allah ce, an ce an yi kaza, an hikaito, an labarto, to wannan da'ifi ne kaidar Imam Bukhari. Ina fata mun fahimta. Shine Imam Bukhari ya ce ma awwalul isnad minhu yutlaqu walau ila akhirih mu'allaq wa fi sahihi za kathirun fallazi uti bihi bi sighati al-jazm khuzi sihhatahu an al-mudaf anhu wa ghayruhu da'if wa la tuhinhu. An gane ko? Me? Imam Suyuti haka ya faɗa. A Imam Suyuti ne ya faɗa. Imam Suyuti shi ya faɗa wannan a cikin alfiya ta shi. Wa Nabi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna min ijlalillahi ta'ala ikrama dhi shaybati al-muslim wa hamil al-Qur'an غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي الشيبة ذي السلطان المقسط. حديث حسن رواه أبو داود. Wannan hadisi an karbo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare ta a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace inna min ijlalillahi ta'ala, inna min ijlalillahi ta'ala, lalle yana daga girmama Allah ta'ala ikrama dhishaybatil muslim, girmama dukkan wani ma'abucin furfura musulmi, girmama dukkan wani ma'abucin furfura musulmi, girmama shi yana daga cikin girmama Allah, dan Allah ya umarni a girmama shi ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. To kaga ina maganar cewa ai duk ɗaya ne, mun zama duk ɗaya, yana da furfura kai baka da furfura, ai ba ɗaya kuke ba ke. Da shaibatul muslim.
Malamin zai masu yin baiwan nan za ga wasu yara ne a ban baiwa.
Eh, duk suna ciki. Manzo Allah ya bambanta ya ce sai tsoho? Ai bai ce sai tsoho ba. Zishaiba ya ce. Ko ɗaya ce. In dai an ganta sai a girmama ta saboda, sai a girmama ka saboda ita. Ai manzo Allah bai ce dole sai da shekaru ba. Duk da cewa waɗansu malaman suna nufin, suka ce ana nufin dattijo mai shekaru, tun da galibi an fi samu ko an fi zaton samun furfura a wurin mai shekaru.
Sai manzon Allah ya ambaci abin da ke mafi rinjayen faruwa ne. Haka waɗansu suka ce ana nufin dattijo, dan ta iya yiwa ga wani na da shekaru amma kansa ba furfura, sai zan duba za a girmama shi ba, kaga za a girmama shi. To abin da waɗansu malaman suka kalla ke, waɗansu kuma ita furfurar kaɗai suka kalla. Wa hamil alquran, da mahaddacin alqur'ani. Abinda ake nufi da hamil ana nufin qari, qari'uhu wa hafizuhu wa mufassiruhu wa muta'ahiduhu al'amilu bihi, wato makarancinsa, mahaddacinsa, mafassarinsa, mai bibitansa dan kar ya zube, al'amilu bihi mai kwatanta aiki da shi, to shine hamil alquran din kenan. Ghairul ghali fihi, ba wanda yake zurfafawa ba a cikin lamarin alqur'ani. Al-ghali fil qur'an, wanda yake yin guluwi. Alqur'ani ya faɗa abu biyu sai ka kara sa kai uku. An ce ya azhar raka'a huɗu sai ka je kai biyar, wannan al-ghali fihi kenan. Allah ko ya ce la taghlu fi dinikum ghayr al-haq. An gane ku? Shine ghayr al-ghali fihi. Wal jafi anhu, ba kuma mai nisantar alqur'ani ba, wanda ya san abin da alqur'ani ya hana shi ya ki hannuwa, ya san abin da ya ce yi ya ki, kuma ya san an kwadaitar cewa ya riƙa yawan karanta shi kuma ba yawan karanta shi. Aljafi anhu kenan. Wa Ikrama zai sultan al-muqsit, sannan kuma da girmama ma'abucin shugabanci al-muqsit mai kwatanta adalci. Duk shugaba mai adalci, mai kwatanta adalci, akwai bukatun girmama shi ta hanyar da yake ya dace a shari'ance. A shi kaga duk shugabannin mai idan suna so a girmama su, me ya kamata su yi? Adalci. Amma yanzu wani dan lalacewa irin tamu, ka Allah, mu dai waɗansu irin mutane ne. Yanzu idan shugaba na son a yabe shi, ba wai adalci yake ba, sai je sai fili a gidan rediyo Kaduna, sai ya biya a ce chairman na local government kaza a jiha kaza, agogo sarkin aiki. Da fara wannan kai ta jin ya kala kala, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah, mutane ba suna da ban mamaki. Duk ya zama wasa, babu gwamnati a ƙasar nan, babu adalci, ba sanin ya kamata. Yanzu akwai ya kamata ma, ya kamata dan Allah a rinka sa waɗannan ma a gidan rediyo da talabijin, ana ta koda mutum agogo sarkin aiki, kayan naka kayan na rago, kuma sai ka je ƙauyen su ba abin da ya sace kuɗin ne gaba ɗaya. Ya saci miliyan 9 ko miliyan 10 ya bai wa gidan rediyo, shikenan 200,000 ko 250,000, shikenan sai a ta yaɗa shi duk lokacin da aka zo zaɓe ko aka zo waye ko aka zo waye, a yi ta koɗa mutum. Har ma wani sanata zaka ji an ce ya ja wutar lantarki. Me yake sanata da jan wutar lantarki? In ban da ƙarya kawai an mai da talakawan wawaye. Kai sanata ya fito na cewa wai ya ja wutar lantarki gari kaza, gari kaza, gari kaza. Wannan kan ni jiya ma na ji wata sanata ya fito wai ya ja wutar lantarki kawai biyar ko shida ko bakwai a jihar Taraba ko jihar Menene. Haka zaka yi ta jin wannan shirma. Wai suna son dole wai sai an yabe su. To adalci za ku shine sai a yabe ku. Kuma wallahi adalci da mutum zai kwatanta a samu, ko da mutum bai aiki ba, to kare ya sace kuɗin. Alal akalli dai kuɗin karamar hukuma suna nan ba a sace su ba. To ka dan kwatanta, ko da baka yi aiki ba, kila wani ma'aikacin ya zo daga baya. To amma yanzu a sace kuɗin kuma babu aiki, wai kuma mutum na son dole sai an yabe shi, sai ya buga fasa, sai a Mamman ne hotunan su ko ina. To wannan an yi wa shugaban karamar hukuma haka, ya sai gidan rediyo Kaduna, an yi wa wane ne sanata ko wani waye ya sai gidan rediyo. To ballantana gwamnan jiha guda wanda shi zaka samu yana da rediyon sa, yana da talabijin ɗinsa. Ai duk motsi kaɗan dama sai an ce kaza kenan. To kaga ashe idan shugabannin mu suna son mu girmama su, sai su kwatanta mana adalci. Amma kan su ce suna son mu yabe su, mu shi musu albarka, amma alhalin ba sa mana adalci, ba zai yi wannan, zai wahala ƙwarai da gaske. Da na ga sauri nake wai sai na kai ƙarshen babin, amma ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mu tsaya a nan gurin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum.
Mun taɓa gaisawa da wani ma ɗin mai hannu. Na ce mai haka yake ce min ai.
Zan bai sa wai sun gaisa da wani matsa masa hannu, da ya ce masa me yasa, wai sai ya ce wai manzo Allah ya ce al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if. To ƙarfin ka kuma sai ka nuna a wurin gaisuwa, ka tafi jihadi mana ko. Wannan su ne kula-kula. Wato shi addini idan ba a tsaya an fahimce shi a nasa ba, sai mutum ya ta shirme fa.
Kar ku ɗauka cewa abubuwan da ake faɗa kawai don wasa ne ko kuma don ɗaukewa juna kawai kewar lokaci a yi faɗa a yi raha da kakaci. Gaskiyar al'amari haka ne. Mutunci ake buƙata a cikin addinin musulunci da girmama ɗan uwanka musulmi, ko musamman wanda yake sama da kai ko kuma wanda yake malamin ka. Wannan wajibi ne na addini. Dan uwanka musulmi da kuke tare kaga mutuncin sa ka kimanta shi, wannan wajibi ne na addini. Amma sai ka ce ka kama hannun mutum ka ji gawa da nuna kawai kenan, irin wa abu da nan wani sai wanda ya zama mutum bai ci hadisin ba kenan, fahimci hadisin ba tsakanin da na.
Bambancin falala ne dangane da wajen sahu tsayuwa a dama ko a hagu?
Eh, a dama yana da falala sama da hagu. Eh, na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, da Allah bayani
Me?
inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika
Eh. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Za a tambayi dan adam game da waɗannan gaban yaya aiwatar da su. Zuciya abin da ya kunshe a cikin ta na sharri ko alkhairi. Ji amfani da yi da shi wajen saurare, sauraren Qur'ani, sauraren kalma ta gari, sauraren al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ko sauraren kada kada da wake wake. Gani abin da ya kalla ya takaitu ne akan abin da yake halal gare shi ko kuma ganinsa ya ƙetare daga halal har ya kai kan haram. Sai an tambayi dan adam game da wannan ranar tashin kiyama. Shine abin da ayat take nufi.
Malam, wannan hadisin da aka karanta ne, yanzu alal misali mutum ya ta kama shi dan uwansa kamar nan da Maiduguri ko Lagos, ko kuma ya rasu ɗan uwan nasa. Lalle ya halatta ya binne shi ko kuma ya dawo da shi gida tunda yanzu an samu domin kuma da yake da sauransu. Kuma ga shi sun yi tafiya kuma ya binne ta a can kaiwa.
Wato binne mutum a inda ya mutu shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai in ya zanto zargi na iya tasowa, ko a tuhumce ka cewa ka kashe shi, waɗansu daga cikin dangi haka na iya tasowa, ko an haɗa baki da kai an kashe shi, ko wani abu makamancin haka, to mutum na iya barin gawansa har a zo da shi gida mutane su gani don gujewa wannan zargin. In gawar ba za su tozarta ba za ta wulaƙanta ba.
Na'am, to kuma
Amma abin da ya dace da sunna shine binne shi.
na'am, idan mutum musulmi kuma ya mutu akwai shakka a ciki ya rasu sai zai ya mutu ba. Za a iya tonowa don a tabbatar mutu?
Ba za a tono ba.
Kamar misali a nan unguwa uku akwai wani malami da aka kai wani yaro gurin sa nan unguwar mu. To yaron zazzaɓi haka kwana biyu bai zo ya faɗa ya ce yaron bashi lafiya. Kawai sai yaron ya mutu. Maimakon ya zo daga unguwa uku zai faɗa yaron faɗa kawai sai ya binne yaron. Yanzu uwar yaron har gobe sai yaron ya mutu.
Dan dai ba za a ƙetare wa dokar Ubangiji ba a fito da shi don ta gani. Ni da iyakacin fahimtar ta kenan.
Assalamu alaikum. Karam kula dangane da ayoyin nan da in mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka daga bacci yake karanta, wanda ya zama sunna a gare mu. Ko kuma idan mutum ya farka yana da janaba a jikinsa ba.
Baya hana karatun Alkur'ani. Kasancewar mutum na da janaba a jikinsa baya nuna cewa haramun ne karanta Alkur'ani. Wannan fatawa ce da wasu malamai suka faɗa, amma ba hadisi ne nuna haka ba. Jiya lokacin da muka karanta hadisin Gadiru Khum wanda ya shi a cikin kafa hujja da shi, mun dai karanta shi, abin da na manta ban yi mana shine bayanin a ciki ba inda aka yi wasiyar cewa Ali ya zama shugaba bayan Annabi. To kaga duk inda kaga hadisi ya zo maka da bayanin Ali ya zama shugaba bayan Annabi, to ƙari ne da ya shi a suka yi cikin hadisin dan cimma manufar. Wannan na sa jan hankali na ma'aikatan gwamnati akan ya kamata su ba shari'a goyon baya ta hanyar shawarwari ga gwamnati, misali kamar yadda 'yan ƙungiyar ƙwadago suka tilasta wa gwamnati ta yi abu ko da ba ta son yi, su ma suna da wannan damar akan yi a kansu. Kaga ba wai aikin Ma'aikata ba ne kaɗai, kar ka ce ma'aikatan gwamnati kaɗai. Don yanzu gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya ma'aikatan su dubu nawa ne? Ba dai suke 30,000 ba. Ba su kai 30,000 ba. Gaba ɗaya ma'aikatan jihar Kano. To jihar da mutanen ta sun tasan ma wajen miliyan 10, ma'aikata gaba ɗaya 30,000. To wannan za su iya sa a yi shari'a ko su hana aiki. Suna da tasiri da gudunmawar da za su bayar, na yarda da wannan. Amma kar mu ɗora musu nauyin cewa su kaɗai ne za su iya matsawa gwamnati lamba kan ta yi. A ko za su matsa gwamnati lamba ta yi ta yi shari'a. Ko a wace jiha akwai su. Tunda ba sa so ne ko ba su gamsu da ita ba za su matsa ba. Shi ne kawai magana. Amma ba yi ma'aikata kaɗai ba.
Assalamu alaikum. Ana hadisin da aka karanta na Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa bayan ya jiya ne ahlul mawaki da yake cewa wa iyyakum wa haitatul aswaq. To bayanin da kai da shi nake so in haɗa shi da wannan, to na kasa fahimtar sa. Shin wajen yin sallar, idan mutum ya zo zai sallah, ya nisanci inda harguwa take, ko kuma a'a, ita kanta harguwar kasuwar ma ya mutum ya nisanci ta?
A'a, inda ake hargowar ne aka ce ka nisanta, ba ka nisanci kasuwar gaba ɗaya ba. Kasuwa ba a ware wuri na yin sallah inda yake yayi nesa da inda hayaniya take. Shi kenan.
Shi kuma wannan fa, shi wannan hadisin daban yake kenan. Shi wanda yake cewa a inna Allaha yuhibbu kulla ja'alin jawabin sakhabin bil aswaq.
To shi ne dangantaka da wannan.
Ma'ana a haɗa su a ciki wannan, shi wannan tunda manzon Allah ya ce Allah baya son mutumin da yake hayaniya ko mai ɗaga sautinsa a kasuwa, da kuma shi kuma wancan na haifar kasuwa.
Eh to a haɗa su ta wace fuska shine abin da ban gane ba.
Shi ne wajen yin harguwar.
Harguwa kan a kasuwa ai haramun ne. Tun daga shi ya ce sakhabun bil aswaq, zargi ne. Ba wai a kasuwa ba, ai an ambaci kasuwa dan nan ne galibi. Harguwa ko a gidanka haramun ce. Inna ankar al aswati. Wannan ai ba sai a kasuwa kadai ba, a ko ina ma mutum yi. Amma kasancewar kasuwa nan ne wurin taro, an fi tsammanin faruwar haka a can. Shi yasa hadisi suka zo keɓe a kan kasuwa. Amma ba wai dai idan mutum ya yi a wani wuri ya halatta ba. An fahimta ko? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau da labaran mu ne muka shiga masallacin wuri, sai muka zo muka tarar da yara ƙanana suna jam'i. To a nan za mu iya bin su ko kuma
Me zai hana? Duk da mun yi magana cewa ana iya bin yaro sallah.
za mu
Za ka iya bin su. Sun iya sallah za ka iya bin su. Na.
Malam, da ne fitina ɗin shi yana kan Sayyidina Ali ga kuma alal misali asalin dai fitina ta akan tun daga Jafar sun san matsayi ɗaya suke da Sayyidina Ali gurin dangantaka da manzon Allah, kuma ga ma Fatima ita ma guluwin da suke a cikin lamarin ta ai ga su da ba su ambato, bayan kuma duk nasabar da suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai guda biyun nan da suke guluwi a ciki da Fatima da Sayyidina Ali.
Ai ba lokacin da za mu yi wannan magana yanzu ma. Tsakanin da Allah. Wannan lakta ce ne. Lissafin da aka shayi a baya kan akidojin shi'a duk ko ina an taɓo. Gwargwadon hali ne. Wannan sai dai ko an samu wata dangantakar magana ta daban. Na. Wa alaikum salam.
Allah, kamar in liman yana ana bin shi jam'i, to kuma sai alwalarsa ta karye, idan ya janyo na baya mutum ɗaya, to zai ci gaba da asirta sallar da yake yi ne ko kuma zai fara daga farkon wancan mutum?
Zai ci gaba. Zai ci gaba daga inda ya ji liman ya tsaya.
Amma malam, an bai iya ba ne.
Sai ya ci gaba da wata surar ko yana jawo shi yana ganin abin da liman ya karanta ya yi kawai sai ya rukuni. In bai iya surar da liman din yake ciki ba. Ina ga sai mu dakata ko sai Allah ya kai mu gobe kenan. Assalamu alaikum.
إن